Ne ni ne kwana biyu na ga shiga ne.
Wallahi duba da halin da muka tsinci kai na matsin rayuwa, wallahi zumuncin ma baya samuwa.
Dama ai ba san zumuncin kake ba, da kana san zumuncin da waya ne kira ne.
To ba wannan ba, yanzu dai daga ina haka?
Ai kamar yadda muka saba muna kai ziyara gidan malaman mu, to yau ne na tsinci kaina na je gidan matan Yawale na dadda Fatima da Muhammad ba su da lafiya, kuma shi yana makaranta. Amma na ɗauke su ne musu taimakon gaggawa na kai su asibiti. Dan yanzu abin da ake ciki ma sun dawo hayyacin su.
Oke, eh, sautin na taɓa haɗuwa da sani, shi ma ya je gidan Malam Shafi'u ya kai mai kayan shan ruwa. Wai yaushe kuka ƙara haka a tsakaninku?
To ai rashin zumuncin ne da baka yi shi yasa duk ake wasu abubuwan da baka sani ba. Yanzu ma mun tsara a kawo kanmu duk ƙarshen wata muna zuwa gidan malaman mu mu duba mu ga matsalolin da suke faruwa.
Gaskiya to zan gyara kuskure na in zo a nuna min ko kuma a nuna min yadda zan yi wani.
To yanzu dai ban lambar group ɗin, ban lambar WhatsApp ɗin kan saka a cikin group ɗin Dota, wato group ɗin garo gaba ɗaya. In na yi ƙoƙarin ka sai mai da kai cikin group ɗin Poptain.
Oke, to shikenan, lambar nan dai da ka sani tawo ita ce dai.
To mu Allah ya da in zai za a yi za ka sani yaushe za mu ƙara zuwa.
To ina jiran ka sai an jima.
Kamar ya gidan ne?
Ikon Allah. Sai na bari abinda Allah da Annabi ya bayar da ƴan dabarun ku na mata ko ba ki iya ba.
Bari na taimake ka da abin da Allah ya taimake ni.
In ga kuwa da na sa miki albarka, amma farin ciki na ya ɗauka na ji na yi nak.
Salamu alaikum babba.
Wa alaikum salam.
Jafaru, ya aka yi?
In ka tura ni ko makaranta, gona ko makaranta, in na ci abinci, ina abinci ya kaje ma labari yanzu na ya ci samu.
Jafaru, ta tsiye ni za kai? Na ce ta tsiye ni za kai? Jafaru, ta gwanta nan mahaifiyarka ce ta bani, ban san inda ta nemo ba. In ta ga dama ta baka, dan ni ma ka ga wannan malaji zan yi da shi.
Zo na kwantar da hankalinka kamar ka kashe ɗan mutum ko in ce ɗan sarki. Sai ka cire kayan naka ka zo in zuba maka. Kai ma mai gida an banda abun ka ai yaro ba a mai haka.
Jafaru ne fa, wannan yaron idan ba a fahimtar da shi wallahi gaba duk sai ya ji an daure mu. Jafaru.
Ni dai wannan abu yana ban mamaki, wai ka haifi ɗa a cikin ka ka ringa jin tsoronsa.
To ai bari ki jin gaya miki, a asibiti ba aka haife shi.
Inda na gode wa Allah yaron nan da a asibiti na haife shi da ka ce ba naka ba ne ba.
To tun da unguwar zoma ta sa ai ba a cikin yancin shi ke ba.
Ai unguwar zoma ta ɓangaren ka ce ba ta ɓangare na ba. Ba wannan ba, duk mu bar wannan abun, bari in je ni ina da abin.
Haba na ruwa, za ki mun haka? Ki kawo abinci ko ba ruwa? Ya ki ba matsala, Jafaru tashi mu tafi.
Ya za ka yi haka? Ya mun yi magana da kai za ka samu kuɗi tun jiya. Ni ba ban ga alert ba. Ni ba yin sa na fi so ka bani kuɗin nan a hannuna.
Alhaji, ka da shigowa na ganka sai ko ruwa babu a gaban ka? Inda da shigowa na ganka sai ko gaisawa ba mi ba. Ke da saƙon ya beran saka, wai ka sa ke balanta ne ki ɗauka.
Ai tsahirta mun da Allah, ɗan tsahirta, ɗan jira na kashe doka. Yanzu shigowar ta ma bai sa kun fasa abin da kuke ba. Kuna ganin ina waya mai muhimmanci amma haka ma bai sa kun rusuna ba. Wai ku tsaya nan cikin kuma ɗakin wa nake ne ciki. Kun zo kun banna tsaye, ga yunwa, ga kishin ruwa, ga wahalar kasuwa, kuma duk kun sa kanku ake yi.
Alhaji, ai ka san a inda kake zauna, bari in ka maka abinci da ka maka lemo.
Kai, alhamdulillah. Wato a duniya idan aka kuɗi ta haɗa da mutane, hankali na baya taɓa kwanciya idan har ba gaba ya ba, don ko baccin tintin ba na samun yi.
Alhaji, kai ka ce wanda kai kuɗin mugun sabo?
To ban da abinci, idan ba kuɗi mugun sabo ba, me zan yi wa? Ni da kuɗi amana ce, asali wani da kuɗi, wa ne da ƙani, ni ne wan shi ne ƙani, dan ni amini na ma kuɗi ne.
Ke sa bakin ki sadaka, kin san akwai
Ke mota, burji ya ce a idan kina gani na ki zo ki wuce tafi ni uwar ki ne nan.
No Dad, wallahi ba kanka ba magana ta mi da wani shi ya sa idan na gama zan.
To gaskiya na gaji da wannan hukuncin tsohon da ake a gidan nan. Domin ni yanzu Ingila ma ki koma karatu, don ni abin da ka tashi mun da hankali a duniya a yi magana ba da
Daddy, Ingila kuma ka daɗi sun yi magana da kan ya san zuwa Ingila daddy. Daddy, daddy, daddy.
Alhaji, na sha gaya maka har yau gobe ka fita daga ka daina shagwaɓa yaran nan don wata rana za su saka kuka ba kai saka ba.
Ki shi zancen banza. Yanzu ɗan da ka haifa a cikin da shi ne ya sa kuka, wannan magana dan Allah ki bata. Ya za a ce ɗan da ka haifa a cikin ya sa kuka? Kuɗi ne daman dan su muke nema. Ya rage nasu ɗiba kaɗan korewa. In yaro ya ɗiba ya mai yawa kansa yawa, amma ba da san dan Allah ki bata.
Ka ji Alhaji, abin da na guda tun farko kenan wancan kwakwara masu zuwa lahira da kuma wanda tun da ka faɗa ga ni ba shiga cikin su matsalar ƴaƴa.
Ba kin ga ba? Kullum abin da ake gaya miki kenan. Inda ake gaya miki daban, inda kike kai hankalin ki daban. Ta ina nake yayan suke?
Ai da ma ka san yanzu lokacin dawowarsu daga makaranta bai yi ba.
Ba kin ji ya ce kin kai yara nan, kin kwashe su kin mai da su nan, kin tattare su kin ƙara kai su wancan makarantar. Ran nan fa zuwa na samu ƴaƴana a cikin masu majuwa wai suna karatu. Kamar ni a garin nan a ce wai ƴaƴana suna karatu a cikin masu majuwa.
Alhaji, an yarda a nemi ilimi tun daga nan har birnin Sin, ba cikin masu mazuwa ba ko cikin masu mageduwa ne, in dai har ilimin zai samu.
Ai, kin san me yake faɗa kuwa? To bari in gaya miki, ai ko a Alƙur'ani an yadda mu nemi kuɗi ko mu tsaya wa ƴaƴanmu su yi karatu mai kyau.
To Alhaji, in banda abin ka wa'inda ba su da kuɗin fa?
Ba kin ji, ni fa magana akwai zaki mu domin ni mai wadata ne. Ni ban san wanda ba shi da shi ba, don haka ke ce ya kamata ki je ki samu wanda ba shi da shi ki yi magana abin da ya gaya miki saboda ki sami ki gaya ni maganar akwai zaki mu, don haka ki ƙarin maganar babu da haka.
Fodiyo Islamiyya Primary School ga wani Tahfizul Qur'an san kowa labarai da rahotanni. Da farko ga muhimman kanunsu. An yi wani babban malami ɗaurin shekaru 10 a gidan yari don ya gabatar da huɗuba a kan gidajen rawa a ƙasar Saudiyyar. Za ku ji cewa shugaban makarantar Ɗan Fodiyo Islamiyya Primary School Tahfizul Qur'an Gawo ya yi kira ga iyayen yara akan su ƙara sa ido game da wayoyin da 'ya'yansu suke riƙewa. Haka zalika za ku ji cewa an fara gudanar da ci gaba da aikin makaranta ta ƙarƙashin ƙungiyar tsofaffin ɗaliban ta wacce aka fi sani da Dosa. Hakika wannan ƙungiyar tana taka rawar gani a wannan ƙasa tamu ta Gamar Fulani. Ubangiji ya biya su da mafificin alkhairi. Haka zalika kuma an umarci al'ummar musulmi da su ƙaurace wa aƙidar nan ta ƙawarijawa don samun rabo a lahira. Kanun labaran kuka saurara, yanzu kuma ga cikakkun labaran. Kafin mu shiga cikin shirin gadan-gadan, za ku ji kaɗan daga cikin tarihin makaranta daga bakin abokiyar aiki Asiya Lawan Isa Gadar Sale.
Rahoton tarihin makaranta. Hakika ana ta ci gaba da samun nasarori da ci gaba mara misaltuwa a wannan makaranta ta Ma'ad Ɗan Fodiyo Islamiyya Primary School Gawali Tahfizul Qur'an. Kimanin bangarori huɗu ne suke gudanar da darussa a makarantar ta Ma'ad Ɗan Fodiyo Islamiyya Primary School Gawali Tahfizul Qur'an. An dai sami kimanin shekaru 35 da fara makarantar, a yayin da aka sami kimanin shekaru 23 da fara karatun asuba, ma'ana makarantar asuba. Haka zalika an sami kimanin shekaru 18 da fara makarantar Tahfizul Qur'an, wato makarantar da ake gudanarwa Asabar da Lahadi da kuma yammacin Litinin, Talata, Laraba. Haka zalika an ƙirƙiri makarantar matan aure kimanin shekaru 31. An buɗe wannan makaranta mai albarka a ranar Laraba, 12 ga watan Zulƙida, shekara ta 1414, bayan hijira wadda ya daidai ga watan Julai, miladiyar 1988. An fara wannan makaranta ne da kimanin ɗalibai guda huɗu. An fara ne da malamai guda biyu, wanda a halin yanzu kuma take da ɗalibai kimanin 200.
80, inda ta samu ƙarin malamai maza da mata, tana da malamai guda shida a yanzu. An ɗora wannan makarantar a salo mai ƙayatarwa a yayin da aka gauraya da darussan zamani don ci gaban al'ummar wannan yanki da ma al'ummar musulmi baki ɗaya. A ɓangaren asuba kuma an samu ci gaba da ba zai misaltu ba, domin kuwa yanzu a ƙarƙashin sa akwai kimanin ɗalibai 185, inda take da malamai guda biyar. A ɓangaren tafizul Qur'an kuwa an samu ci gaba mai matuƙar yawa duba da cewar samun yawaitar mahaddata a wannan fanni na wannan makaranta mai albarka. Haka zalika a yanzu a ƙarƙashin sa akwai kimanin ɗalibai 283, inda ta samu ƙarin malamai maza da mata, tana da malamai guda shida a yanzu. A ɓangaren iyayenmu matan aure kuwa an samu nasarori masu ɗimbin yawa duba da irin ci gaban da aka samu a yanzu a ƙarƙashin su akwai makarantu aƙalla guda bakwai. Akwai makarantu aƙalla guda bakwai inda ta samu ƙarin ɗalibai, inda take da ɗalibai guda 65 a halin yanzu. Daga shekarar 2019 zuwa shekarar 2022 an samu ƙaruwar ɗalibai da kimanin su ya kai 240 duka ɓangarori na wannan makaranta ta Ma'ahad Ɗan Fodiyo Islamiyya Primary School Gawo Littafizul Qur'an. Ma'ahad Ɗan Fodiyo Islamiyya Primary School Gawo Littafizul Qur'an makaranta ce mai ɗimbin tarihi a wannan ƙasa tamu ta yankin Gamar Fulani da ma wasu ɓangarori na wannan jiha tamu mai albarka. A wata rana Alhamis ne malaman wannan makaranta suka shaida wa manema labarai suna neman taimako, ko kuma in ce aka duba da yanayin sanyi da ma yadda suke gudanar da karatun cikin rashin ingantaccen muhalli duk da filin da Allah Ubangiji Subhanahu wataala ya hore mata. Muna roƙon Allah Subhanahu wataala ya kawo mata tallafi ma ta ɓangarori daban-daban. A ƙarshe malaman dai suna cewa da a ƙara taya su da addu'a Allah Ubangiji ya cika musu burinsu na ganin samun wannan ginin makaranta mai albarka. Ƙarshen rahoton kenan tare da ni Asiya Lawan Isa, sai iyayen kifi labaran Ma'ahad.
A cikin labaran Ma'ahad Ɗan Fodiyo Islamiyya Primary School Gawo Littafizul Qur'an san kowa. Makarantar ce da tarihi. Neman ilimi wajibi ne, yi ƙoƙari ka samu na kanka. Wannan kenan. Muna ɗauke da wasu rahotannin, amma sai mun kawo takaitattun labarai kafin mu ci gaba. Shugaban makarantar Ma'ahad Ɗan Fodiyo Islamiyya Primary School Gawo, wadda aka fi sani da Sheikh Malam Nuhu Musa Isa Gawo, ya miƙa saƙon jajantawa da ta'aziyya bisa wakilcin dukkan ɗaukacin ɗaliban wannan makaranta mai albarka. Da fatan Allah ya yaye wa bayansa ya kuma ji kanmu da rahama. Subhatullahi Hussein, wanda aka fi sanin mahaifiyarsa Malama Khadijan Baba, yana fama da doguwar rashin lafiya, ya kai kimanin shekara da 'yan watanni a kwance. Da fatan Allah ya bashi lafiya ya kuma kiyaye faruwar hakan ya kuma tashi kafaɗu. Sai kuma saƙon ta'aziyar mahaifiyar mu Asma'u Sani Mai Biredi, wacce aka fi sani da Ma'u Mai Waina, mahaifiyar Sagiru da Sadiya da kuma marigayiya Bilkisu. Da fatan Allah ya ji kansu da gafararsa. Amin summa amin. Haka zalika sai kuma saƙon jajantawa zuwa ga iyalan ya Sayyadi Malam Bala Mai rashin tabbas ɗin rayuwar ɗansa, wato Abubakar Haruna Bala. Wato ɗalibin wannan makaranta, idan yana raye Ubangiji ya bayyana shi, idan yana raye Ubangiji ya bayyana shi. Idan yana raye Ubangiji ya bayyana shi, kuma idan kuma ya rasu Ubangiji ya sa aljannar Firdaus ce makoma. Mu kuma da mu kuma ya ƙara wa iyayensa da ma ɗaukacin ɗaliban wannan makaranta dangana baki ɗaya. Sai kuma saƙon jajantawa bisa doguwar ambaliyar da ruwa ya yi wa al'ummar Annabi. Muna fatan Ubangiji ya yi wa jama'a ta goma shi da mafificin alkhairi, kuma ya sa dangana a cikin zukatanmu. An miƙa saƙon ta'aziyar Fatima Muhammad bisa gajeriyar rashin lafiyar da ta yi ta kwana 3. Muna fatan Ubangiji ya ji kanta da gafara, ya sa aljannar Firdaus ce makoma, ya ƙara wa mahaifiyar mu haƙuri da tsohon ɗalibin wannan makaranta wanda aka fi sani da Kulu, ya ƙara mana haƙuri baki ɗaya. Bugu da ƙari sai kuma saƙon addu'ar fatan Allah ya baiwa mahaifiyarmu Malama Haula Lafiya wadda ta sha fama da doguwar rashin lafiya, da fatan Allah ya yaye mata, ya sa kafara a gare ta, kuma ya ƙara mata lafiya, kuma ya tashi kafaɗu. Sai kuma saƙon ta'aziyya ga iyalan Malam Mansur Ismail Sagagi, tsohon hedimastan wannan makaranta mai albarka, wanda Allah ya yi wa rasuwa kimanin shekara 1 da wata 8. Ubangiji ya ji kansa da gafararsa, ya sa aljanna ce makoma. Da ƙarshe muna miƙa saƙon jajantawa ga dukkan ɗaukacin al'ummar musulmi da suka sha fama da rashin lafiya. Muna addu'ar Allah ya ƙara lafiya ya kuma sa kafara ce a gare su. Mu kuma da muke da lafiya, Ubangiji ya ƙare mu da lafiya. Sannan waɗanda suka rigaye mu gidan gaskiya, Ubangiji ya ji kansu da gafara, ya sa aljannar Firdausu ce makoma. Mu ma idan tamu ta zo, Ubangiji ya ji kanmu da rahamarsa, ya sa mu cika da imani. Wannan kenan. Hakika. Hakika addinin Islama ya yi wa al'umma gata, ya kuma bai wa kowa haƙƙinsa. Bisa wannan dalili ne ma ya sa malamai suka yi ta kira akan a daina taɓa alfarmar masu alfarma, musamman sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Matuƙar dai ana son samun tsira. Don jin kaɗan daga cikin falalar sahabbai, ga abokiyar aiki Aisha Sulaiman Sa'id Gidan Ruwa ɗauke da rahoton.
Addinin Musulunci addini ne da bai bar mutane a duhu ba kan kowane al'amari da kowace matsala. Hakika sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, mazansu da matansu, manyansu da ƙananansu, tsofaffinsu da matasansu, tun daga kan Sayyidina Abubakar har ya zuwa Sayyidina Amr bin Kuwailid, haisu wanda ya kasance na ƙarshen wafati a cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Hakika dukkanin sahabbai sun ba da gudunmawa mai tarin yawa, kuma dukkaninsu babu nayarwa, babu kuma wanda zai iya kwatanta abin da suka yi akan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Sanyi ko zafi bai sa sun guje shi ba, sun kuma daure duk wata cutarwa da makiya Allah wato kafurai suka yi musu, duk don ci gaban addinin Musulunci. Shugaban sashen makarantar matan aure wato Malama Mazaita Aliyu, wadda aka fi sani da Mazaitu, ta yi jan hankali ga iyaye mata kan su ƙauracewa dukkanin wasu masu zagin asahabu. Malama Mazaitu ta bayyana cewa babu wani mutumin ƙwarai da zai taɓa muhabbar sahabbai sai dai mutumin banza. Don haka neman sai dai mutumin banza. Sukan iya sa kuɗaɗe da mataye da kayayyakin amfanin yau da kullum don biyan buƙatarsu. Don haka ne ma malamar ta ce ya kamata a mai da hankali wajen neman ilimi, da ta hakan ne za a kauce wa faɗawa sharrinsu. Ƙarshen rahoton kenan tare da ni Aisha Suleiman Said Gidan Ruwa. Labaran ma a cikin.
To yanzu kuma sai hasashen masana yanayi domin jin abin da hasashen namu na yau ya ƙunsa. Ga wakiliyar hasashe wato Fatima Shu'aibu Usman Gadar Sale, gare ki.
Masana yanayi ya bayyana mana cewa insha Allahu za a baiwa 'yan mata dama don su karanci ilimin zaman aure domin raguwar mutuwar aure a wannan jiha tamu. An yi hasashen cewa nan da shekara 5 masu zuwa za a iya samun karuwar karatun zamani domin yawaitar ilimi a Najeriya. A wani hasashen na Majalisar Malaman Jihar Kano sun tabbatar da cewa a baya-bayan nan an samu karuwar ɗaliban da suka sauke Alƙur'ani a jihar nan tamu da kashi 70 a cikin 100. Ana hasashen samar da makarantar da za a dinga yin karatu tun safe har yamma, wato yini kenan, a Ɗan Fodiyo Islamiyya Primary School Littafizul Qur'an. Ana hasashen za a gudanar da walimar saukar Alƙur'ani mai girma karo na 9 a makarantar Ɗan Fodiyo Islamiyya Primary School Littafizul Qur'an nan da watan Rajab. Hasashen namu na ƙarshe ya bayyana mana cewa an samu ƙaruwar iyayen da suke ba da kulawa wajen karatun 'ya'yansu sabanin shekarun baya da suka wuce. Rahoton namu kenan kuka saurara a tare da ni Fatima Sha'ibu Usman Gadar Sale.
An gaida wakiliyar hasashe. Duka duka nan muka kawo ƙarshen labaran namu na wannan lokacin. Sai dai kafin mu yi sallama da ku, ga wasu daga cikin kanin labaran da kuka saurara. Za ku ji cewa addinin Islama ya yi wa al'umma gata, ya kuma baiwa kowa haƙƙinsa. Bisa wannan dalilin ne ma ya sa suka yi ta kira akan a daina taɓa alfarmar masu alfarma. Haka kuma kun ji shugaban makarantar Ɗan Fodiyo Islamiyya Primary School Gawo ya gudanar da lakta akan matsalar wayar hannu. Shugaban da ya yi bayanai masu muhimmanci. Haka zalika hukumar ƙasar Saudiya ta yi wa wani babban sheshin malami hukuncin shekaru 10 a gidan yari sakamakon ya yi huɗuba kan gidajen wasanni da gidajen rawa. A madadin wanda ya sada ni da ku, Malam Hussaini Abdullahi Hussaini Gawo, sai kuma wanda ya tace mana labaran, mamallakin tashar, Sheikh Malam Nuhu Musa Isa Gawo, sai kuma wanda ya saita mana na'ura, Malam Nura Nuhu Isa Gawo, sai kuma ƙaramin injiniyan mu, Malam Shu'aibu Kabiru Indabawa, sai kuma mai shirye shirin, wato babban injiniya mai gayya mai aiki, Malam Nawas Nuhu Isa Gawo Gamar Fulani, sai kuma babban direban mu da masu gadin mu, sai kuma waɗanda suka ji muryoyinsu kamar haka: Fatima Nuhu Isa Gawo, da Aisha Sulaiman Sa'id Gidan Ruwa, da Khadija Ashiru Muhammad Kwanar Jaba, da Maryam Idris PRP, da Amina Sulaiman Baby, da Asiya Lawal Isa Gadar Sale, da Fatima Shu'aibu Usman Gadar Sale. Ni Zainab Kabir Usman Lungun Shanu da na jagoranci shirin a wannan lokacin nake cewa wassalamu alaikum, sai wani lokacin idan labaran.
Makarantar Muhammad Danfodiyo Islamiyya Primary School Littafizul Quran ta yi jan hankali ga iyayen yara akan nuna halin ko kula da karatun 'ya'yansu, musamman ma karatun addini. Malam Yawal Salisu ya wannan kira ga iyaye. Malamin ya ce abin kunya ne akan iyaye za a ce sun kasa ɗaukar nauyin karatun 'ya'yansu, musamman ma na makarantun Islamiyu. La'akari da cewa ba wani ɗawainiya ake ɗora makarantun Islamiyun ba, don kuwa abin da suke bayarwa baya wuce kuɗin Laraba da kuɗin wata. Wasu makarantun mako kuɗin Laraba ne kawai, amma wai sai ka ga wasu iyaye maza sun bar iyaye mata da kulawa a amma wai sai ka ga wasu iyaye maza sun bar iyaye mata da karatun yara, kuma wai mutum yana amsa sunansa mai gida. Malam Yawal Salisu ya ci gaba da cewa babu yadda za a iyaye mata su kula kamar namiji, domin kuwa mata suna da rauni tun asalin halittarsu, haka Allah ya tsara musu. Sai kuma yanzu gashi duk da rauninsu sun fi wasu mazan kokartawa, musamman ma wajen ba da tarbiyya da kulawa akan karatun yara. Haka kuma malamin ya tabbatar wa manema labarai cewa kaso 65 ne a cikin 100 ne suke da bambancin da ke tsakaninsu wajen ba da kulawa. Hakan ba ƙaramin nakasu ba ne ga iyaye maza. Daga ƙarshe an yi jinjina ta musamman ga iyaye mata da kuma yi musu addu'ar Allah ya ƙara musu ƙwarin gwiwa da juriya ta musamman. Sannan ya rufe taron da nuni da iyaye maza da su koma da baya su karɓi abin da Allah ya ɗora musu, matuƙar suna so su haɗu da Allah lafiya. Ƙarshen rahoton kenan tare da ni Maryam Idris PRP.
To alhamdulillahi, duka duka masu sauraro da kuma 'yan kallo da suke zaune a wannan guri, a nan aka kawo ƙarshen wannan tafsiliya. Sai dai kafin mu karkare ya kamata mu yi wa iyayenmu da kuma ƙannenmu, musamman wanda Allah ya yi mata rasuwa tsawon shekara guda kenan, muna fatan Allah ya jaddada rahama a kabarinta, tare kuma da ƙanwa a gare mu, wato Fatima Mahmud, ƙanwar malam kenan, wanda ita ma ta rasu, wanda ta rasu ba daɗewa. Muna fatan Allah ya sabunta rahama a kabarinsu, da kuma Surgatullah wanda shekara ɗaya kenan da kusan rabi shi ma yana kwance bai da lafiya. Muna fatan Allah ya ba shi lafiya ta shi kafaɗinsa.
Da kuma ciyaman na ƙungiyar ɗalibai ta wannan makaranta mai albarka, wato Malam Hussein Abdullahi Ɗan Husaini, muna fatan Allah ya ƙara masa lafiya, da dukkanin sauran yan uwanmu musulmi da malamanmu da sauran ɗalibai da iyayenmu wanda suke gidajensu da asibiti ba lafiya, muna fatan Allah ya ƙara musu lafiya. Muna fatan Allah ya ƙara ɗaukaka wannan makaranta mai albarka. Malamanmu Allah ya saka musu da dukkanin alkhairi ya kuma maimaita mana wannan shekara. Allah Ubangiji sauka da za a yi ya sai ya ba da duk nasara. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.